لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Buɗe Tsaki da ke unguwar Hausare kan titin Ahmadu Bello Way a cikin birnin Sokoto, domin ci gaba da karatun littafin Sunan Tirmizi. A yau Asabar 19 ga watan Rabiu Awwal, hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 15 ga watan 10 shekara ta 2022. Har yanzu muna cikin Kitabul Jana'iz. Za mu tashi akan babi na 63, babu ma ja'a fi dafni bil layl. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء في الدفن بالليل. حدثنا أبو كريب ومحمد بن عمرو السواق قال حدثنا يحيى بن اليمان عن المنهال بن خليفة عن الحجاج بن أرطاة عن عطاء عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل قبرا ليلا فأسرج له سراج فأخذه من قبل القبلة وقال: رحم الله إن كنت لأواها رحمك الله إن كنت لأواها تلاء للقرآن، وكبر عليه أربعة.
رحمك الله.
قال: وفي الباب عن جابر ويزيد بن ثابت، وهو أخو زيد بن ثابت أكبر منه. قال أبو عيسى: حديث ابن عباس حديث حسن، وقد ذهب بعض أهل العلم إلى هذا وقالوا يدخل الميت القبر من قبل القبلة، وقال بعضهم يصل صلى. ورخص أكثر أهل العلم في الدفن بالليل.
Abu Isa Tirmizi ya ce babu ma ja fi dafni bil layl, babin da zai yi magana akan aje a rufe gawa da daddare. قال حدثنا أبو كريب ومحمد بن عمرو السواق قال حدثنا يحيى بن اليمان عن منهال بن خليفة عن حجاج بن أرطى عن عطاء عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم. Ya kawo hadisi isnadinsa zuwa ga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam dakhala qabran laylan, ya shiga cikin kabari da daddare, fa usrija lahu sirajan, sai aka haska mashi fitila, fa akhazahu min qibalil qibla, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan gawar ya kama ta sai ya sanya ta ta gefen alƙibla, ma'ana ya fara sanya kan kafin kafafuwan. Wa ƙala, sai manzon Allah ya ce rahimakallahu, Allah ya ji kanka ya ma gafara, in kunta la'awahan talla'an lil Qur'an, domin kai ka kasance mai yawan wato kankan da kai ga Allah maɗaukakin sarki, kuma mai yawan karatun Alkur'ani mai girma. Abdullahi dan Abbas yake cewa wa kabbara alaihi arba'an, manzon Allah da ya zai wannan sallah gawar sallah sai mai kabbara huɗu. Wa fil babi an Jabirin wa Yazid bin Thabit, wa huwa akhu Zaid bin Thabit akbaru minhu. قال أبو عيسى الترمذي حديث ابن عباس حديث حسن. Shi wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas hadisi ne mai kyau.
Wa qad dhahaba ba'du ahli ilmi ila hadha, waɗansu malamai sun tafi akan wannan cewa mi wa qalu yudkhalu al-mayyit al-qabra min qibali al-qibla, za a fara shigar da gawa ne cikin kabari daga alƙibla, ma'ana kansa za a fara sanyawa, ba ƙafafunsa za a zo da su a ji zuwa ga kai ba. Wannan fahimta shi ta Imamu Abu Hanifa. Wa qala ba'duhum, waɗansu malamai suka ce yusallu sallan, a'a, za a fara daga wurin ƙafafuwa, kan za a ɗauko amma sai a biyo wurin ƙafafu da shi, sai a tafi har sai ya isa can wurin, ba daga wurin kan za a fara ba. Wannan zance na biyu shine mafi yawan malamai suke a kansa. Wa rakhasa aktsaru ahlul ilmi fi dafn bil layl, mafi yawan malamai kuma suka ce ba laifi, ya halatta a je a kai mamaci makabarta da daddare, bayan magariba ko bayan isha, duk ya halatta a je a kai shi. Wannan hadisin masu bugun Albani za ka ya samu da ifi ko? A Sunan Abi Dawud ma ya samu da ifi. Ya zo a Sunan Abi Dawud cewa ra'ana sunnaran fil maqabara, mutane sun hango haske a makabarta sai suka taho, suna zuwa sai suka hango manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin kabarin ana haska mai fitila. Ka san da dardo yadda haske yake ana ganin shi, musamman a wuraren da babu lantarki, babu wani security light, babu abubuwa na haske, duk yadda haske yake za a iya ganin shi. To har dai Abu Dawudin Albani ya ce da ifi ne, amma cikin Ahkamul Jana'iz sai ya koma zuwa ga magana Imamu Tirmizi. Nan da Tirmizi ya ce hadisi Ibn Abbasin hadisun hasanun, ya ce hadisin hasan ne kamar yadda Imamu Tirmizi ya faɗa. Me yasa ana yi da'ifantar da shi? Saboda Minhal bin Khalifa akwai maganganun malamai a kansa, malamai suna ganin cewa da ifi ne. Sannan kuma ga Hajjaj bin Arda wanda yake madallisi ne, kuma an ana daga Ada, ya ce an Ada. To amma saboda hadisi yana da waɗansu hanyoyi waɗanda ba wannan ba, to yadda Tirmidhi hassana shi, shi ma Albani cikin Ahkamul Jana'iz sai ya ce hadisi ne hasan, tare da cewa Sheikh Albani ya tafi akan fahimtar cewa ba za a rufe mutum da daddare ba. Wannan ruwaya shi ta a cikin Imam Ahmad yana da ruwayoyi guda biyu, yana da fahimta ko kauli ko fatawa guda biyu. Ɗaya tana cewa ba a rufe mamaci da daddare. To Albani sai ya tafi a kanta saboda hadisin Imam Muslim, cewa hadisin Jabir cikin Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ba shi labari cewa wani mutum ya rasu da daddare, an je an rufe shi fi kafin gairi ta'ilin, an rufe cikin wani likafani wanda ba mai kyau ba, bai cika ba, bai kai yadda ya kamata ba. Fazajar Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya hana an yi kubar bil laili hatta yusalla alaihi. Sai manzon Allah ce daga yau kar a ƙara rufe wani da daddare har sai idan an yi mai sallah. To shi yasa da yawa daga cikin malamai sai suka ce wannan hadisin na Muslim baya nuna cewa ba a rufe mamaci da daddare, domin ya kawo illoli guda biyu, illatun nahayi guda biyu. Na farko dai an ce fi kafnin ghairu ta'il, na biyu kuma hatta yusalla alaihi. Su ce to idan wannan sharuɗan guda biyu suka cika, ya kasance ba an kashe da ne ba saboda a sa mai likafanin da bai kai ba ko likafani wanda yake bai dace ba, sannan kuma an yi mai sallah. To inda akwai abubuwan guda biyu, to ba matsala dan an yi mai dan an rufe shi da daddare.
Kuma shine ra'ayi mafi yawan malamai, wanda shi Sheikh Albani ya karkata zuwa ga wancan ruwa ta Imam Ahmad na cewa ba a yi sai idan akwai lalura ko buƙatar da ke sa a yi haka. Cikin abin da yake tabbatar da cewa ana yi shine shi kan shi farin jeka da Muhammad sallallahu alaihi wasallam da daddare aka rufe shi. Sai na Abubakar da daddare aka kai gawo shi aka rufe shi. Sai na Umar, sai na Usman da daddare aka kai su. Nana Aisha da Nana Fadima duk da daddare aka rufe su. Da ba a yi za a yi masu? Ba za a ce ba a yi masu. Saboda haka wannan ya nuna cewa ana yi. Ana mi? Ana yi, ya halatta a yi. Allah ya gafarta mana. Wato idan ana karatun Kitabul Jana'iz, duk mu'mini dole ne zuciyar shi ta karya. Kai ne za ka yi wanka ka sa malum malum, yau an zo ranar da ya ma wanka za a yi. Kai ne za ka kai ma tela kaya a ɗinka ma kuma ka sai ma wani yadi, yau kai za a nemi farin lele ɗan Zariya a je a kai, ana neman a hahaɗa a zuwa ganganta a kai ka. Da kai za ka zo ka yi alwala kabbara ka yi sallah, yanzu kai za a wa mi? Kai za a yi wa sallah. Wannan ya ci mutum me? Ya ishi mai imani wa'azi. Kuma ita mutuwa hanya ce ta kowa. Aina ma takunu yudrikumul mautu law kuntum fi burujin mushayyada. Ba wanda zai tsere ma mutuwa. Mu dai 'yan Najeriya mu ne akbaru shawahid. Duk masu wayo nan shekara 30 da ta wuce sun ga mutuwa ta shiga Bila, ta ɗauko shugaban ƙasa na soja, sojan ma namijin duniya, jajirtacce. Amma babu wata kafa yaɗa labarai wadda ta rawaito ainihin an tada bama bamai lokacin, ko an yi halbe-halbe, ko akwai su. Duk tsaron da ke akwai Bila, salin alin ta shiga ta yi ta ɗauko shi, ba abin da ya faru. Shugaban ƙasar farar hula shi ma Umar Musa Yar'adua yana matsayin shugaban ƙasa ya mi ya ce gagarin kunan. Saboda haka ita mutuwa ba a tsere mata, kun ba a san lokacin da mi ba za ta zo. La ta'tikum illa bakta. Ba mutumin da yake da ban tausayi irin mutumin da bai san ciwon kanshi ba. Wanda bai san ciwon kanshi ba shine wanda baya aiki saboda yau ɗin da yake ciki da kuma saboda sakamakon gobe. Kana musulmi a ce ka waye gari awa 24 tun da ka kwanta ba, tun da ka tashi bacci har ka koma ka kwanta ba karanta hizab ɗaya na Alƙur'ani ba, matsayinka na musulmi. Ba kai manzon Allah salati ko da 10 ba in ba na cikin sallah ba, ba kai istighfari ba, ba kai sadaka ba, ba ka sadar da zumunci ba. Ubangiji ya hore ma tsawon shekara 10 ko 20 kana da 'yan naira miliyan 3, 5, 10, kana juyawa, kana harkokin, kana sa rigunan ka masu kyau, ka yi aure, kana harkoki, amma ba ka iya nuna abu na naira rabin miliyan da ka yi wa addini wani ke sa ran Allah ya baka sakamakon shi lahira. In ka taimaki addini, an ɗauko akwatin masallaci ne ka sa naira 100, 500, 1000, shi kenan. Kai ganin kake ka ba Allah. Amma yau ka nuna abin da ka yi wa addini ko ka yi ma wani mabukaci ko maraya abun naira 500,000 ba ka iya nunawa. Sai ka zo ka mutu, a yi ta cewa gidan wuri kaza naka ne, filin wuri kaza naka ne, kana da mota tirela mai kaza, kana da tanka, kana da tifa, kana da kaza. Duk a gama tonon silili, a gama ta kuma ba abin da za a yi. Kila ma yara su je su yi sharholiya da kuɗinsu, su je su yi harkan mata, su hau mota, su sha giya. Matakka kuma a samu wani maƙiyinka ya aure ta, ya shige gidanka, ya hau motarka. Shi kenan kai ka zama sori. Ka zama sori.
Na je wata kissa da Sheikh Daura ya kawo mai ban al'ajabi. Alƙali ne aka kai ma rabon gado, mai kuɗi ne ya rasu, yana da 'ya'ya da yawa. Aka kai mai rabon gado, sai ya tattauna abubuwan, ya ce to abin da yake gani yanzu, tun da ba a gama, mahaifinku shahararren mutum ne, sananne ne, ya yi hulɗoɗi da yawa da mutane, ba a san irin abubuwan da ke tsakanin shi da mutane ba yanzu, ko akwai sauran abubuwan da yake hannun mutane, ko akwai masu bin shi kuɗi, ba a sani ba. Saboda haka yanzu abin da ya kamata, ku maza kowa za a ba shi miliyan 40 40, mata a ba su miliyan 20 20. Bayan lokaci, bayan an gama tattara komai, ana ga kowa ya isa ya kawo abin nan ɗin shi, to sai ku zuwa ƙara muku rabon gado. Suka ce ba komai. Za a raba, sai wani ya ɗaga hannu da tijo shi, Allah taimaki alkali, ni aminin babansu ne. Shi kun san shi? Ce ƙwarai ko mun san shi. Ce tuna ramta mai naira miliyan nawa ne? 24 ko da shidda? Da shidda. Amma dai ba takarda ba shaida, saboda amincin da ke tsakaninmu. Idan sun yadda a bani, in ba su yadda ba can wurin a biya ne. Wala sai rabon ido, sai wala su ba su yadda ba, ba wani kuɗi da yake bin shi. Faƙama asgarul qaum, sai wani ƙarami daga cikinsu ya ce Allah ya taimake ka, ni a cire cikin nawa. A bashi nawa? 14, a cire ya ban ma baba. Akwai wani tsohon mai kuɗi, wani kuɗi suka ƙare ma ba, wanda ya daɗe da kuɗi a kotun, ya ce Allah taimake mai shari'a, ana magana, ya ce ana yi. Ya ce wannan yaron na bashi miliyan 100, kuma daga yau abin da nake da shi zan ci gaba da Allah aiki da mutane, don na gane mutanen banza mutum zai mamu kuɗi. Kuma haka ne, haka ne. Saboda haka wallahi wa fi zalika inna ma yatazakkaru ulul albab. Ka san in kana raye ganin kake ai na ɗauka na ba da karewa za su yi, ai kaza, ai akwai sauran lokaci. Duk shedan ne yake ma wannan. Kai yanzu ya kamata ka yi wa kanka, in baka yi wa kanka ba wanda zai yi ma. Kai da ka sha wahalan nan, ka sha jibi, ka sha sanyi, to ka yi wa kanka. Malayan baka yi wa kanka ba, shikenan an gama da kai. Allah ya sa mu cika da imani. Na'am.
باب ما جاء في الثناء الحسن على الميت. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا حميد عن أنس رضي الله عنه قال: مر على رسول الله صلى الله عليه وسلم بجذالة فأثنوا عليها خيرا، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وجبت. ثم قال: أنتم شهداء الله في الأرض. قال: وفي الباب عن عمر وكعب بن عجرة وأبي هريرة رضي الله عنهم. قال أبو عيسى: حديث أنس حديث حسن صحيح. حدثنا يحيى بن موسى وهارون بن عبد الله البزاز قال حدثنا أبو داود الطيالسي قال حدثنا داود بن أبي فرات قال حدثنا عبد الله بن بريدة عن أبي الأسود الديلي قال: قدمت المدينة فجلست إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه، فمروا بجلالة فأثنوا عليها خيرا، فقال عمر رضي الله عنه: وجبت. فقلت لعمر: وما وجبت؟ قال: أقول كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من مسلم يشهد له ثلاثة إلا وجبت له الجنة. قال: قلنا واثنان؟ قال: واثنان. قال: ولم نسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الواحد. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن صحيح. وأبو الأسود الديلي اسمه ظالم بن عمرو بن سفيان.
Bawa ma ja'a fi thana'i alal mayyit, babin da zai magana akan yabon mamaci, ma'ana idan mutum ya mutu al'umma suka yabe sa, ko kuma danginsa ko maƙwabtansa ko abokanin zamansa, menene matsayin wannan yabon? Yana da amfani da muhimmanci ko baya da shi? قال أبو عيسى: حدثنا أحمد بن مني قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا حميد عن أنس رضي الله عنه قال، أنس الله قال مسير دا يتي مر على رسول الله صلى الله عليه وسلم بجنازة، an wuce wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wata janaza, an ɗauko gawa, fa asnau alaiha khairan, sai mutane suka ce kai, gawawa ne ce, bawan Allah, mutumin kirki, mutum mai gaskiya, mai amana, mai taimako, mai ibada, suka yi faɗi alkhairi a kansa. Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ce wajabat, Allah ce ta tabbata. Sun maƙala, sai manzon Allah ya ce antum shuhada'ullahi fil ard, ku ɗinnan ku ne shaidun Allah a bayan ƙasa, duk shaidar da kuka bayar to karɓaɓɓiya ce wurin Allah maɗaukakin sarki. A ruwaya Abu Dawuda sau uku ne an kauce da janazar. Thumma murra bi janazatin fa asnau ala khana fa qala awjaba, thumma murra bi janazatin fa asnau ala khashan fa qala wajabat. An wuce da wata aka faɗi alkhairi, manzo Allah ce ta tabbata. An wuce ta uku aka ce kai wane ne, subhanallah, mutanen banza su ne suka yi kaza suka yi kaza, kuma Allah ce wajabat. Allah ya sa mu cika da imani. Hadisi na biyu, Abu Isa ce haddasna Yahya bin Musa wa Harun bin Abdullah al-Bazzar قال حدثنا أبو داود الطيالسي قال حدثنا داود بن أبي الفرات قال حدثنا عبد الله بن بريدة عن أبي الأسود الديلي قال قدمت المدينة. أبو الأسود yake cewa na zo garin Madina, fajalastu ila Umar bin Khattab radiyallahu anhu, sai na je na zauna wurin Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda. Famarru bi janazatin, sai gashi an wuce da wata gawa, fa asnau alaiha khairan, sai mutane suka yabe ta suka faɗi alkhairi akan wannan gawar. Faƙala Umaru wajabat, sai Umar ya ce ta wajaba. Faƙultu li Umar, sai na ce ma Umar, in ji Aswad, wa ma wajabat, menene ya wajaba? Ƙala, sai Umar ya ce aqulu kama ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na faɗa ne kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Manzon Allah ce ma min muslimin, babu wani musulmi ya shaɗu lahu thalathatun, wanda mutane uku za su bayar da shaida ta gari a kansa, illa wajabat lahul janna, face aljanna ta wajaba a gare shi. Qala qulna, muka ce ya rasulullah, wasnani, ko da mutum biyu ne suka yabe shi? Qala wasnani, manzo Allah ce ko da mutum biyu ne. Qala, sai Umar ya ce walam nas'al Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil wahid, ba mu ce manzo Allah ko da mutum ɗaya ne ba, sai muka tsaya nan akan mutum biyu. Qala Abu Isa hadha hadithun hasanun sahih, wannan hadisi ne mai kyau ingantacce. Wa Abul Aswad ad-Diyali ismuhu Zalim bin Amru bin Sufyan. Wannan babin yana nuna mana mai muhimmancin shaidan mutane.
Saboda haka wajibi ne ɗabi'unka da halayenka nagari su yi su bayyana ga mutane, za su faɗi alkhairi a kanka. Domin da sun faɗi shari a kanka, to shine abin da zai bi ka. Wannan babin yana ɗauke da bushara ba ko ƴar karama ba, babba. Tun manzala ce antum shuhada'ullahi fil ardi. A ruwaya Imamu Abu Dawuda sai ce al mala'ikatu shuhada'ullahi fis sama'i wa antum shuhada'ullahi fil ardi. Mala'iku su ne shaidun Allah a sama, ku kuma ku ne me shaidunsa a ƙasa. Hadisin Umar sai ƙara hiddo bishara da falala a fili cewa mutum uku kai ko mutum biyu. To yanzu dai dan Allah mutum in dai bai zama shawara ki ba, Sai dai nan fa akwai magana. Malamai sun wa wannan hadisan fassarori kaman guda biyar, cewa antum shuhada wallahi fil ardi, da kuma cewa wajabat fa asnau alaiha khairan wajabat, don su ne shaida sun yi yabo sai aka ce ta tabbata. To suwa alkhitabu ya udu ila man? Yabon da aka yi da cewa wajabat, su wane ne za a dogar da wannan yabon nasu ko da wannan maganar tasu? Magana ta farko malamai suka ce wannan makhsusun ne bis sahaba, abin ya keɓantu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, li'annahum kanu yantiquna bil hikima, domin su sahabban manzon Allah suna yin magana ce ta hikima, ta gaskiya, ta adalci, ba ta ganin dama ko sun rai ba. Bi khilafi man ba'dahum, sabanin wanda suke bayansu. Musamman mu wannan zamanin, mutum zai faɗi sharri ƙarya yake, zai faɗi alkhairi ƙarya yake. To ba da irin masu wannan sifar ake ba, da mutanen kirki ake, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙauli na biyu suka ce almuradu hum su ne as-sahaba wa man kana ala sifatihim min al-imani, da waɗanda suka kama tafarkinsu suna da irin siffarsu ta imani, mutanen kirki bayan Allah wanda ba sa faɗa abin da ba haka yake ba. Su ake ne idan sun yabe ka, ba ana nihin game garin mutane ba. Magana ta uku suka ce shine wato as-sawabu anna zalika yahtassu bithiqati wal muttaqina, cewa wannan ya keɓantu ga athiqat, amintattun mutane, wal muttaqina, da mutanen kirki masu jin tsoron Allah. Saka ba ana nufin kowa da kowa ba. Magana ta huɗu, Imamu Nawawi ya ce ƙila hadha makhsusun biman athna lahu as-siqat wal muttaqina, ga wanda mutanen kirki amintattu suka yabe shi. Liman athna alaihi li af'alihi, liman athna alaihi ahlul fadli, ga wanda mutanen kirki maɗaukaka suka yabe shi. Wa kana sana'uhum mutabiqan li af'alihi, kuma yabon nasu ya kasance mi ya dace da ayyukansa. Ba wai kawai dan an ce in mutum ya mutu faɗi alkhairi ba, ba na kirki ba ne sai a faɗi alkhairi. Ha, wannan ya zan 419. Abin da aka faɗa ya dace da ayyukansa wanda su ne yake yi, daidai ne abin na sharri ko na mi ko na alkhairi. Sai ce to fa huwa min ahlil janna, yana cikin mutanen yan aljanna na kirki, Allah sanya mu ciki. Sai Imam Nawawi ya ce wasahihu, magana mafi inganci shi a wurinsa, annahu ala umumihi wa itlaqihi, cewa antum shuhada wallahi fil ardi. To wannan yadda annabi ya faɗe shi a buɗe a sake ya haɗe, to yana nan a haɗe.
Me yake ne da ahad kenan? 'Yan daudu da karuwai da area boys da 'yan kalare da 'yan shine ala ummi wa idlaqihi. Sai ce wa anna kullu muslimin mata fa alhamallahu nasa aw mu'zamuhum, dukkanin musulmin da ya mutu sai Allah ya cusa ma musulmi tunani, ko mafi yawan musulmi ya cusa musu tunani na asana alaihi, na yabonsa, suka faɗi abin kirki a kansa, to kana zalika dalilin ala annahu min ahlil janna. Kenan mu'zamun nas can da aka ce mutum ɗaya, mutum biyu ko mutum uku, ana nufin mi? Su sahabbai da mutanen kirki na ƙwarai. Amma mu game gari, wallahu musta'anu, To sai an samu jama'a mustafida kamar na ganin wata, saboda yanzu abubuwan sun zama mi? Sun zama sai a hankali. Akwai malaman da suke da fahimtar kawai ba wani takayiri da za a yi, kawai game garin mutane. Su ce saboda dalili guda biyu. Dalili na farko shine idan ka ƙayyade shi da sahabbai ko mutanen kirki, to kaman abin ma ya zama tahsilul hasil kenan. A mutanen kirki ne suka yabi mutumin kirki kuma akan abin da yake yi, to ai abin ya zama tahsilul hasil kenan, kawai dai bai da wani ba wata fa'ida faɗa abin. Na biyu kuma suna ganin cewa me suka dogara da shi, na manta dalilinsu na biyu, amma dai abin da ya fi shine lalle a yabi mutum da aikinsa, kuma mutanen kirki su yi su yabe shi. To wannan shine alama ta me? Ta alkhairi. Allah ya sa mu cikin mutanen kirki. Na'am.
باب ما جاء في ثواب من قدم ولدا. حدثنا قتيبة عن مالك بن أنس حا وحدثنا الأنصاري قال حدثنا معا قال حدثنا مالك بن أنس عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يموت لأحد من المسلمين ثلاثة من الولد فتمسه النار إلا تحلة القصب. قال: وفي الباب عن عمر ومعاذ وكعب بن مالك وعتبة بن عبد وأم سليم وجابر وأنس وأبي ذر وابن مسعود وأبي ثعلبة الأشجعي وابن عباس وعقبة بن عامر أبي سعيد وقرة بن إياس المزني وأبو ثعلبة الأشجعي. له عن النبي صلى الله عليه وسلم حديث واحد هو هذا الحديث، وليس هو الخشني. قال أبو عيسى: حديث أبي هريرة حديث حسن صحيح. حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا إسحاق بن يوسف قال حدثنا العوام بن حوشب عن أبي محمد مولى عمر بن الخطاب عن أبي عبيدة بن عبد الله بن مسعود عن عبد الله قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قدم ثلاثة لن يبلغ الحلم كانوا له حصنا حصينا من النار. قال أبو ذر: قدمت اثنين. قال: واثنين. فقال أبي بن كعب سيد القراء: قدمت واحدا. قال: وواحدا، ولكن إنما ذاك عند الصدمة الأولى. قال أبو عيسى: هذا حديث غريب. وأبو عبيدة لم يسمع من أبيه. حدثنا نصر بن علي الجهدمي وأبو الخطاب زياد بن يحيى البصري قال حدثنا عبد ربه بن بارك الحنفي قال سمعت جدي أبا أمي سماك بن وليد الحنفي يحدث أنه سمع ابن عباس يحدث أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من كان له فرطان من أمتي أدخله الله بهما الجنة. فقالت عائشة: فمن كان له فرط من أمتك؟ قال: ومن كان له فرط يا موفقة. قالت: فمن لم يكن له فرط من أمتك؟ قال: فأنا فرط أمتي لن يصابوا بمثلي. قال: هذا حديث غريب لا نعرفه إلا من حديث عبد ربه بن بارك، وقد روى عنه غير واحد من الأئمة. حدثنا أحمد بن سعيد المرابطي قال حدثنا هباب بن هلال قال أنبأنا عبد ربه بن بارك فذكر نحوه. وسماك بن الوليد هو أبو زميل الحنفي.
Babu ma ja fi thawabi man qaddama walada. Babin da zai magana akan tarin lada da kyakkyawan sakamakon da wanda ɗansa ko ‘yarsa suka rasu shi yana raye kuma ba su balaga ba, sannan kuma ya yi haƙuri a lokacin da ya kamata ya yi haƙuri. قال أبو عيسى حدثنا قتيبة عن مالك بن أنس حا وحدثنا الأنصاري قال حدثنا معا قال حدثنا مالك بن أنس عن ابن شهاب عن سعيد بن مسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، أبو هريرة من زال صلى الله عليه وسلم يأتي: لا يموت لأحد من المسلمين، ba wani ɗaya daga cikin musulmi wanda zai rasa ɗansa ko ‘yarsa, salasatun minal walad, ‘ya'yansa uku mata ko maza, fata masahun naru, sannan wuta ta shafe sa, ma'ana sannan ya shiga wuta. A'a, da ya rasa ‘ya'ya uku suna ƙanana, to shi yanzu an yi mai bushara cewa yana da automatic me ticket na shiga aljanna. Allah ya sanya mu aljanna. Illa tahillatul qasami, in kaga wuta ta shafe shi to sai dai in ya je gittawa ya wuce. Ya je mi? Bari za mu ji me tahillatul qasmi. Hadisi na biyu yace qala hadathana Nasr bin Ali al-Jahdami qala hadathana Ishaq bin Yusuf qala hadathana Awam bin Hawshab an Abi Muhammad maula Umar bin Khattab an Abi Ubaidah bin Abdullah bin Mas'ud an Abdullah radiyallahu anhu, shine Abdullah bin Mas'ud, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce man qaddama thalathatan lam yablughu al-hilma ko hulma, duk wanda ‘ya'ya uku suka riga shi gidan gaskiya, aka karɓi ‘ya'yansa guda uku suka mutu alhali ba su balaga ba, kanu lahu hisnan hasinan minan nar, to za su kasance mai shamaki, katangar da za su hana shi shiga wuta. Allah ya hana mu shiga wuta. Qala Abu Dharr, sai Abu Dharr ya ce qaddamtu al-ithnaini, manzon Allah ni ‘ya'yana biyu sun rasu suna ƙanana. Qala, sai manzon Allah ce wasnaini, wanda ma ‘ya'ya biyu ne suka riga shi, shi ma za zama mai kariya ga shiga wuta.
Faƙala Ubay bin Ka'ab sayyidul qurra, sai Ubay bin Ka'ab ya ce, wanda yake shine babban alaramma ko shugaban alarammomi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce qaddamtu wahidan, shi manzon Allah ne ɗana ko ‘'yata ɗaya ne suka rasu kafin su balaga. Ƙala, sai manzon Allah ce wa wahidan, ko da ɗa ɗaya ne. Walakin inna ma zalika inda sadamatul ula. Sai manzo Allah ce amma sharaɗi shine ya kasance kayi haƙuri tun matakin farko, tun nan take lokacin da musibar ta samu mutum, to ya ban mu Allah. Ta yaya zai ban mu Allah? Matakin farko yi mi istirjai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu li ajlin musamma. Kamar da al'amari ga Allah, cewa mu daga Allah muke kuma zuwa gare shi za mu koma. Abinda Ubangiji ya karɓa dama nashi ne, wanda ma ya ban mana kuma nashi ne. Kuma ai komi ma Allah ya sanya mai me, ya sanya mai lokaci, ba wanda zai wuce lokacin shi. To kai haƙuri, kar ka dinga tashin hankali, kana faɗar miyagun maganganu, kana yin ayyukan da ba su dace ba, kana tsalle-tsalle ko kana yage tufafi ko abin da ya kama da wannan. Wanda ya wannan bai haƙuri ba. Amma shi damuwa na zuciya da hawaye, su wannan ba laifi ne ba. Domin shi kan shi shugaban tafiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin ɗansa Ibrahim ya rasu, haka ya faru da shi. Aka ce manzo Allah kai ne kace kaza, ce kware ko, innal qalba la yahzan wa innal aina la yadma. Manzo Allah ce ai zuciya za ta damu, za ta yi bakin ciki, idanuwa kuma za su yi, za su fitar da hawaye. Wala naqulu illa ma yarda rabbuna, amma ba za mu yi furuci ba, ba za mu yi wani aiki ba sai abin da Allah yake so ya yarda da shi. Saboda me? Mun ban mu Allah, mun sallama. Hadisi na uku ya ce haddasna Nasr bin Ali al-Jahdami wa Abul Khattab Ziyad bin Yahya al-Basri qala haddasna Abd Rabbi bin Barrak al-Hanafi qala sami'tu jaddi aba ummi Simak bin al-Walid al-Hanafi yuhaddisu annahu sami'a ibn Abbas. Yace na ji kakana ta gehen mahaifiyata yana bayar da labari cewa ya ji Abdullahi dan Abbas yuhaddisu, yana bayar da labari annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙul, ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kana lahu fardani min ummati adkhalahu Allahu bihim aljanna. Duk wanda ya gabatar da mutum biyu cikin al'ummata, mana duk wanda 'ya'yansa biyu suka gabace shi wurin mutuwa, wanda ba su yi wato kai balaga ba, to Allah zai shigar da shi aljanna sakamakon wannan musibar da aka jarbe shi da ita kuma haƙurin da ya yi. Faƙalat Aisha, sina na Aisha ta ce faman kana lahu faratun min ummatika, to manzon Allah wanda shi kuma yaro ɗaya ne ko yarinya ɗaya ce ta rasu fa? Qala man kana lahu faratun ya mufaqa, ya ce ko da mutum ɗaya ne ya ke wadda aka datar. Ƙala, sai ta ce fa mallam ya kullahu faradun, to manzon Allah shi wanda bai samu wani ɗansa ya rigaye sa ba, wani za a ba shi ‘ya'ya 10, 15, 20, amma ba wanda zai sai bayan me, sai bayan shi ya tafi ya basu. Wani kuma haka nan aka bashi dama ba me, ba ‘ya'ya. To su wannan wace hanya ce za su samu shiga aljanna cikin sauƙi? Qala, sai manzo Allah ce fa ana faratu ummati lan yusabu bi mithli. Manzo Allah ce duk wanda haka ta faru da shi, to ni ne wanda ya gabatar, domin ni na riga shi mi, na riga shi mutuwa. Sannan kuma Al'umma ba ta taɓa samun musibar tashin hankalin da ya kai rasa ne da ta yi ba, raso manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kala Abu Isa: hadha hadisun garibun, wannan hadisi ne ba kola na arifuhu illa min hadisi Abdurrabbi bin Barik, ban mu san shi sai ta hanyar wannan rawin da ake ce ma Abdurrabbihi. Wa qarrawa anhu ghairu wahidin min al-a'imma, amma ba mutum ɗaya cikin malaman hadisi sun yi ruwaya daga gare shi. Sai Tirmizi ya kawo isnadi na ƙarshe daga Ahmad bin Sa'id al-Murabiti, daga Hibban bin Hilal, daga Abdurrabbihi, fa zakara nahawahu. Yace Wasmak bin Walid huwa Abu Zumail al-Hanafi. Wannan hadisan guda uku sun tattaru suna nuna mana falala na wanda ya rasa ‘'ya'yansa ƙanana. Hadisi na farko ingantacce ne, hadisai na biyu da ifai ne. Hadisi na biyu matsalar shi shine ruwayat Abu Ubaida bin Abdullah bin Mas'ud daga babansa, kamar da Imam Tirmidhi ce lam yasma'a min abihi. Wannan shine abin da mafi malaman hadisi suke akan sa, cewa bai taba jin hadisi daga mahaifinsa ba. So daga ruwayar su daga mahaifinsa mun qada ba ta da asali. Hadisi na biyu shi kuma matsalar shine Abdu Rabbihi, shine matsalar shi, shi yasa malamai suka da ifantar da shi. Kenan dai hadisin da ya inganta a nan shine mi na farko, wanda yake kuma ma'anarsa ɗaya da mi da dukkanin hadisan na biyu, sai dai shi kawai ya ce ‘ya'ya uku, bai ce biyu ba, bai ce mi ba, bai ce ɗaya ba. To amma shi kuma sai ya ce illa tahillatul qasmi, ba zai shiga wuta ba sai gwargwadon abin da mutum zai iya yi na kafarar rantsuwa. Malaman hadisi suka ce abin da ake ne tahillatul qasmi shine faɗa Allah madaukakin sarki cikin suratul Maryam ko wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hataman maqdiya thumma nunajjil ladzina taqaw wa nadharu zalimina fiha jisiya. To menene alwurud? To shine tahillatul qasmi din. Ba wani ɗaya daga cikin ku illa wariduha, face ya bi ta siradi sannan zai shiga aljanna. Shi kuma siradi gada ce da aka yanzu idan ka je gulbi, me ya sanya aka yi gada ta wucewa gulbi? Me ya kasan? Ruwa ne. To shi siradi da aka yi ƙasan shi wuta ne. Hikimar wannan shine duk wanda ya zo wucewa in bai cancanta ba zai fada daga nan, dama wurinsa ne. Allah ya tsare mu daga shiga wuta. To wannan alwurud anisra shine tahillatul qasmi. Wasu malamai suna ganin cewa kamar wani nau'i ne na azaba, sai ka ji zafin wuta ko numfashin wuta ko abin da ya kama da wannan. Kuma sai suka sai istinbadin wannan daga ayar da ke bi ma wannan, thumma nunajjil ladzina taqaw. Kenan mi wa ake tseratarwa? Wanda ya mi? A'a, wanda abin ya yi mi ya shafe shi. Idan aka ce an fitar da wani cikin gulbi, ya yi mi kenan? Ya fada. To nunajjil ladzina taqaw, kenan wannan wurud an sirat sai ka bashi ma'anan mi cewa wani nau'i ne min al'azab, duk da yake ba shiga wutan ne kai tsaye ba, amma mi fargaba da tashin hankali da wannan ruri na wuta da numfashinta, to shine tahillatul qasmi din. Ai Bahaushe yakan yi karin magana cewa wanda aka mara ya hankali, wanda aka mara ya hankali ya fi wanda aka haifa da hankalin. Me yake nufi? Ma'ana wanda ya samu abu bayan ya wahala ya jajirce, to zai fi mi? Zai fi riƙe shi ya ba shi muhimmanci. Ka kwatanta wannan da kuɗin da kai faɗi tashi Ka yi shekara 10 ko 15 cikin kasuwa, ka samu da kuɗin da ka samu na gado, rana ɗaya giwa ta faɗi. Ba haka ake cewa? Giwayen fa yawa ke gare su. Wallahi in kai wasa kuma giwa za ka zama. Wallahi da kai wasa giwa za ka zama. A to ka zama mai gadi ɗan dako, ka ƙi wa kanka komai. Wani za ka ga makoma shi bai ci ba, bai ba iyalin shi ba, bai taimaki iyayen shi ba, bai wa addini ba. Ka zama ɗan dako mai gadi. To me ya raba haɗokar haɗo giwa? E, ta zama haɗo sa ko bajinin sa ma, tunda shi yankewa za a ci amfani. Kana tahiya harka ta buɗe yanzu. Harka ta buɗe. Wanda bai da 100,000 yanzu ya sami miliyoyi. Kaga ai shi ta kai mai. Kai kuma can kai bayanin yadda aka yi. Allah ya sa mu cika da imani. Hadisi na gaba ta ƙarshe ta hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce fa na farda ummati ko lan yusabu bi misli. Ba a taɓa jaraba al'umman musulmi da musiba abun damuwa ta shakal wanda kai mi rasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan yana cikin abun da Imam Malik rahimahullahu da wasu daga cikin malamai suka yi wa wato masu maulidi ilzami da shi. Idan kun ce kuna yin maulidi a Rabiu Awwal 12 ga wata, shin kuna maulidin murna haihuwar manzon Allah ne, ko kuna murna koma manzon Allah da ya bar duniya? To in manzon Allah ya rasu ne a Rabiu Awwal 12 ga wata. Wannan shine Imam Malik ya ce haihuwar shi da aka ce an yi 12 ga wata akwai ƙila wa ƙala cikinta, amma rasuwar shi 12 ga wata babu ƙila wa ƙala cikinta. To yanzu wanda ya murna, me yake wa murna? Haihuwa ko mutuwa? A wannan da kuka faɗa, ni ba ni na faɗa ba. Saboda haka yana da kyau mutum duk abin da zai yi auna da me? Da shari'a. Babu wata ibada da ba a sa ma lokaci da wuri da sifa ba in ba zikiri ba. Idan har maulidi gaskiya ne, to a yi shi kaɗai a Rabi'u Awwal kuma a 12 ga wata, kuma a yi na manzon Allah kaɗai. A yi shi kaɗai a Rabi'u Awwal 12 ga wata, kuma a yi na manzon Allah kaɗai. Amma in aka yi tarbon wata, aka yi kafin 12, aka yi bayan 12, aka rake wata, aka yi na manzon Allah, aka yi na shehiwa ne, aka yi na shehiwa ne, to yana samu asali? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.